Ya kama Djibouti, Sudan, Chadi, Jamhuriyar Niger, Nigeria, Mali, Burkina Faso, Senegal da Mauritania. Wayannan ƙasashe a su ne suka yi, kamar misali, aka yi wannan katanga daga gabashin Afirka har zuwa yammacin Afirka. Muka sa shinge tsakaninmu da kwararowar hamada zuwa kudancin Afirka. To wannan aiki da muke yi na ƙoƙarin mu wannan inda ya zama ɓangare na Najeriya, inda ya kama kilomita wajen 1,500. Tsayin katangar da za mu gina a Najeriya kilomita ya kai 1,500. Faɗinsa kuma muna so ya zama na kamar kilomita 50 ne daga kudu zuwa arewansa, da gabar zuwa yammansa kuma kilomita 1,500. A cikin wannan ne garuruwa da jihohi da suka fada a cikin wannan layi da muke yi, amma kuma ba wai kai shi kaɗai kai tsaye ake yi ba, har zuwa inda muke da jihohinmu 11 da muke wannan shiri na tsarin ayyukanmu, da tun daga Adamawa State muka fara, ɗan inda ya shiga ta tsakiyar Najeriya kenan, muka zo Borno, Yobe, Jigawa, Kano, Katsina, Zamfara, Kebbi da Sokoto State. Duk wannan ka duba muna da boda da ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kudu, kuma muna da shi da Jamhuriyar Kamaru. To a nan inda muke da operation area ɗinmu kenan, inda muke da offices, inda muke ayyuka, muke da mutanen da muke soma shuke-shuke da kuma koya ma jama'a yadda za a tafiyar da rayuwa da yin shinge da shigowar sahara.
Eh, wato a dai kafa wani shiri ko in ce jerin bishiyoyi da za su taimaka wajen kare hamadar daga shigowa yankin kudanci na Sahel ɗin.
Wato bishiyoyi wato sun kama kala-kala ne. Akwai bishiyoyin da muke dasawa wanda zai zama na kamar na lambu ne, shi kuma aikinsa zai zama na zai taimaka wa mutane wajen tafiyar da tattalin arziki. Abu ne wanda za a shuka, za su tsira, za a saida, za a samu kuɗi. Akwai kuma wanda za a yi don inuwa da kuma itacen sayarwa, ko na cin na yin katako, ko na yin rafta na gida, ko na yin wasu abubuwa da ake yi da duka da katako. To wayannan itatuwa su ana yin su ne, ana kiran su woodlot, wanda ake yin su musamman za a ba ma mutane damar su yi. Ana kuma koya wa mutane ba wai kowane bishiya ka gani za ka yanke ba. Shi yasa ake cewa kowa ya yi ƙoƙari ya zo a sama mishi inda zai woodlot nasa, ya yi shuke-shukensa. In yana da buƙatar na abincin da zai sare ya yi ma ya yi a cikin nasa. So shine muke yin wannan ƙoƙari muke nuna ma mutane. Kuma wannan kamar lambu-lambu da ake yi ma mutane din, ake kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa kowa ya yi ƙoƙari ya soma yin lambu din don ya yi makansa ne. Kuma wannan bishiyoyi su suke taimakawa wajen hana zafi ya gallabi rayuwar jama'a, mu samu abin da ake kira wani sinadari oxygen ya wadata a cikin abin nan yanayinmu.
Wato iskar da ɗan adam ke shaƙa.
Yawwa, iska za ta inganta. Kuma yanayinmu zai ɗan ƙara yin sanyi. Kowa ya san irin zafi da aka shiga na bana, an sha wahala, temperature yana tashi, wato yanayin zafin yana daɗa haɓaka ne kowane shekara, wanda ya zamana kuma in aka ci gaba a haka ba a dashe-dashen itatuwan, ba zai koma baya ba fa, sai dai ya daɗa ci gaba.
Wato kamar rungumar hanyoyi da na ga mutanen birni na yi na amfani da gas wajen dafa abinci, hukumar nan watakila ba ta tunanin kowa zai iya koma mai amfani da gas kenan, don ba mamaki ko ana duba tsadarsa ne. Ban ga ka ƙarfafa cewa a'a, kada a sare kowace bishiya ba.
Eh, to gas shi ana kiransa clean energy, ba wani illa da yake sawa a cikin yanayi. Ba za ka kunna shi ya yi maka wani ta'adi ba. Misali, Kamar na iskan da zaka shaka shi baya gurɓata shi, ba hayaki ba ne, baya fidda hayakin da zai damu jama'a. To abin da ake so a nan shine, in ba ka iya samun gas da zaka dafa abinci, misali, tun da dai duka ƙarfin jama'a ba ɗaya ba ne, wani ba zai iya samun gas ɗin ba, akwai hanyoyi da ake kirkirowa masu sauƙi. Akwai kamar wannan woodlot da na gaya maka ɗazu. Shi wannan woodlot za a iya a yi gawayi a wajen ma. Zan ka shuka itacenka, za ka iya ka samu a yi gawayi har da za ka saida ma jama'a ma. Kuma in aka yi na gawayin, za ga shi ma ba wani hayakin yake fidda wanda zai ma mutane illa ba ne. Yawwa.
To bayan haka akwai wasu hanyoyi, misali wancan aiki na kafa wannan shinge ɗin tsawon waɗannan jihohin, yaya aikin yake? Ana da mutane ne waɗanda suke zuba ido suna tabbatar da cewa abubuwan yana suna tafiya daidai, ko kuma an bar ruwan damuna kawai ya riƙa kula da wannan?
Eh to, shi abin da ake in ba bibiya ai kuma ai aikin banza kenan, an yi shuka idan makwarwa. In aka yi shuka, abin da ya kamata dama za a bi bayan an yi shingen. Kuma barazana da muke samu ma yanzu shine jama'a suna bi suna sassace mana wannan shingen. Tunda masu gadi sun yi mana kaɗan, muna da wanda suke aikin mu, masu yi mana aikin gadi sun yi kaɗan, don yanzu za ga an yi shinge kilomita 15. To yadda su ma'aikatan za su bi suna dudduba shingen, sai zamana in kafin su je wani waje su dawo, kila sai su tadda wani waje an kunce, an sace kayan abin nan. Muna samun irin wannan barazana. Waɗansu za su je famfon da muka yi na borehole, za su je su tone, su sace, su fidda kayayyakin cikin borehole ɗin. Waɗansu tankin ma za su cire na ruwan. So yanzu abin da muke kai shine muna son mu sake ilmantar da jama'a kan cewa wannan fa nasu ne fa, su ake ma, nasu ne. Kuma mutane muna so mu tattara yanzu mu yi cluster cluster, wato group group na garuruwa, ƙanana ƙananan garuruwa da suke kusa. Muna so mu tara su, mu yi musu lambuna na kayan masarufi, kayan miya ne da kayan su mangoro misali, da su lemu da sauransu, waɗanda za su iya yi suna saidawa. Za mu iya kuma mu nuna musu yadda ya kamata ana yin na wannan woodlot ɗin. Za a yi kamar shinge ne da za a tattara a shushuka itatuwa kala-kala waɗanda za a cire a ciki ana dafa abincin da shi, ba wai sai an tafi an ga wani ice a daji a je a sare shi ba kawai. Duk waɗannan abubuwa a yanzu, tunda na hau wannan kujera a cikin 'yan kwanaki 60 da suka wuce, muke ta muhawara da ma'aikata akan cewa abin da ya kamata mu yi yanzu, za mu fita garuruwa, jihohi duka, muna gaggaya mutane, muna da wayar musu da kai akan cewa in ba a yi ƙoƙari an danne kwararowar hamadan ba, hamadan nan za ta iya sawa kuma dole muna ji muna gani mu tashi mu bar muhallinmu.
Gaba ɗaya ma?
Kwarai da aniya. Tunda yanzu ka duba arewacin Yobe, akwai wani gari da ake kira Tulo-Tulo, wanda hamada ta kusan mamaye garin. Arewa da garin yanzu ka je kana tafiya kana kallon cikin gidan mutane, kana titi kana tafiya, gidan mutanen kawai hamadan ya rufe, kana ganin gidan mutane a ƙasa.
Wato tarin yashi kawai.
Eh, ƙwarai da aniya.
Ga wanda bai fahimci yadda hamada take ba, wataƙila yana ganin filaye haka bai gane ko me ba ne. Babban darakta, me za ka gaya masa, musamman ma mazaunin arewa, ya gane irin illar da shigowar hamada yankin yake?
Hamada wato babban illa ne. Ni garina da na tashi, Gashuwa, yana dab da bakin Sahara. Ni na san Sahara sosai, kuma sosai na san Sahara, domin lokacin da Sahara iska, in aka fara iska a Sahara, wato duk ƙuran da zai taso ba za ka ma ga gabanka ba. In ya wuce, bayan an gama iska, ƙura ya wuce, ƙasan da zai ɗauko ya kawo a inda da babu wannan yashin, to in ka ga tarin yawansa sai ka yi mamaki. A hankali a hankali irin wannan shi yake shiga kogi ya sa kogunanmu duk ya yanzu sun soma cika.
Ƙasa ya soma cika su. Irin wannan ƙasar da take tasowa daga Sahara ɗin nan ne. River Yobe yanzu za ga kana ganin ƙasa a ciki in damuna ta wuce, domin kawai cikon cikinsa ɗin, ƙasan yashin ƙasan na saman ya zo ya sake rufe shi kawai. Sai ga in aka yi ruwan sama kogi ya cika ma, sai ya malale ya shiga ya ta ɓannan ambaliya, domin kogin ba shi da zurfi. Wannan iskan nan da yake kawo ƙasan ya bubbune. Kuma da inda na sani da muke yara muke wasa, muka sani da ga yadda yanayin waje yake, yanzu gaba ɗaya ya canza kawai. Sahara ta mamaye wajajen. Akwai ƙauyukan da na sani mutanen ma sun tashi a waɗansu wajajen.
Yawwa. To ranka daɗe, a 'yan kalmomi watakila kaɗan, ba wa mutane mana shawara hanyar da za su bi su kare muhallinsu, musamman ma na san babban buƙatar su ita ce wannan itace na girki ɗin nan, shi yake sa ake ta sassare bishiyoyin nan. Wani lokacin kuma saboda gine-gine da ake yi ko gonaki ma, za a ga an share an ƙoƙƙona dajin. Ya za a rage wannan abin ne?
Na ɗaya shine kowa ya san yadda zai shuka bishiya. Akwai iri, ba ma wanda sai ma an baka a gwamnati ba, akwai wanda yake ma faɗowa daga bishiya, zai tsiro yana ɗan ƙanƙani. Za ka iya ɗauka ka canja masa waje, ka tona rami ka sa ka binne, ka yi ta zuba mishi ruwa har Allah ya sa ya zo ya girma ya tashi. Akwai kuma mu wanda a hukumance muke ba wa mutane, muna rabawa. Za mu iya ba wa mutane ko nawa kake so, ka zo ka karɓa ka je ka dasa, kana masa bayi, a cikin ɗan ƙaramin lokaci za ga kawai ka samu inuwa. Inda yanzu kowa zai samu ya dasa itacen bishiya ƙwaya ɗaya a ƙofar gidansa, to da wallahi da mun huta da abubuwa da yawa. Domin sai ga mutum ko ga gidan yana da shi, babu bishiya a ciki, babu bishiya a waje. In ma yana da kuma mota ne, abin hawa misali, in ya zo sai dai ya nemi wani waje can da nisa ya je ya fakin ɗin motar, ba zai, tunda bai da inuwa. To wannan abu ne wanda ba abin da zai ɗauka a cikin rayuwarka, kyauta ne kawai. In kai kuma ma sadaka ce, sadaka jariya. Kuma wannan inda wannan muke ayyukan nan, yawanci musulmai ne mutanenmu. Mu tuna mana akan cewa mu ya kamata mu yi wa kanmu tanadi tun daga duniya. Wannan aikin da za mu yi ɗin, ka shuka bishiya guda ɗaya, biyu, uku zuwa 10, ai kanka kai ma. Duk wanda ya amfana da wannan inuwan, ai ka samu lada, kuma ya gyara maka muhallinka, kuma ya gyara mana ƙasa gaba ɗaya kawai.
Wato kamar kowa ya ɗauka haƙƙi ne ma a kansa ya dasa aƙalla bishiya ɗaya.
Kwarai da aniya, in mutum zai ɗauki bishiya ɗaya, ko da ɗaya za ka ɗauka ka dasa, kowa a cikin gidan a ce kowa ya dasa ƙwaya ɗaya. In gida akwai mutane 10, kaga za su dasa bishiyoyi guda 10. In gida mutane biyu ne, miji da mata, kowa ya dasa guda guda. Allah ya kai mu baɗi suka samu ɗa, sai su dasa mashi nashi shi ma. Kafin ka ankara sai ka zo ka tadda ko gaba ɗaya mun riga mun mamaye wannan area namu gaba ɗaya da bishiyoyi kawai.
Yawwa, to ranka daɗe, a kalma ɗaya ko biyu, kai me kake son cimmawa da ka zo ka ga wannan hukumar? Na san akwai wani abu a ranka da kake son in Allah da za ka kawo wanda zai kawo wani sabon canji a aikin hukumar nan.
Wallahi ina so mu duba mu gani, mu yi ma kanmu, tunda mu ne muke cikin wannan yanayi mai wahalan rayuwa. Mu yi dashen, mu daddasa itatuwan, mu yi shi yadda ya kamata mu yi. Kuma mutane waɗanda suke wannan area da muke aikin nan, mu nuna musu hanyoyin da za su bunƙasa hanyoyin neman abincinsu. Don domin kawai ba ma dashen bishiya kaɗai muke ba, muna yi, muna taimakawa, ana koya mutane sana'o'i da ya kamata wanda za su riƙe kansu da shi. To kaga shi wannan maganar dashen bishiyan ya zo da yake da ya zo da matsalan rashin samun abin yi na mutane. Tunda in ka zo ka ga noman ma ya gagara kawai. Don ko kayan noman ma babu ruwa, damunar ba ta zuwa mai kyau. In bishiyoyin nan suka inganta suka yi yawa, za a samu oxygen, Allah zai kawo ruwa a wannan area din.
Wato wannan ya nuna dai kawai kamar taimakon kai da kai ne.
Yi wa kai ne wannan. Kwarai da aniya, yi wa kai ne. In kuma baka yi ma kanka ba, to ka san kuma kana cikin wahala. Abin da shi shugaban ƙasa yake yi akan wannan abin shine Yana ba mu duk haɗin kai da goyon baya da muke nema akan cewa wannan abin da muka sa a gaba don mu cimma buri na wannan yarjejeniyoyin da muka yi da ƙasashen duniya, da kuma akwai abubuwa da za mu samu a ciki ma. In kana ma gurɓata yanayi, ka soma dashen bishiya, akwai abin da ake kira carbon credit. Biyan ka za a yi. Ƙasashen duniya za ka na karɓan kuɗi na carbon credit. To shine wannan abin da muke muna so in muka gama wannan, akwai abin da ake kira carbon economy. Mu dashenmu nan zai zama mana alheri ne a ƙasar nan. Maimakon ma mu sai da mai, za a na biyan mu kuɗin dashen bishiyoyi da muka yi, domin ƙasanmu ya zama na ƙasa ta dawo cikin hayyacinta, ta dawo cikin hankalinta, ƙasa ta samu albarka. Wannan bishiyoyi da muke yi ɗin su ne za su kawo wa ƙasanmu wannan. Za a ƙirga, za a ba mu carbon credit ɗinmu, za a biya mu kuɗin da za a biya ka a carbon credit a yanzu a duniya har ya fi kuɗin da za ka fidda gangan mai kana saidawa.
Wato wannan hanyar samun kuɗi ne na gwamnati ko har da talakawa?
Har da talaka. Ko kai talaka na yanzu, in ka je kai plantation ɗinka, za a iya ka zo kai mana magana, za mu haɗa ka da wanda za su biya ka. A ce wannan kai plantation kilomita 2 ka cika shi da bishiyoyi, to ka zo za mu haɗa ka da wanda za a biya ka, kuma za a biya ka a dala, ba ma a naira ba.
Wato dai wannan wasu hukumomin ƙasashen duniya ne suka kawo wannan saboda kare yanayi.
Kwarai, akwai manya-manyan ƙasashe masu laifuffuka, masu gurɓata yanayin duniya. Kunya suke ji a ce su ne suke wannan gurɓata yanayi kuma ba sa yin komai a kai. Saboda haka suke ba ma ƙasashen da suke yin irin wannan ayyuka da muke yi na ƙoƙarin mu yi dashen bishiyoyi, suke biyan su ma kuɗaɗe akan cewa to gashi mun zo mun ƙirga, ga abin da za mu baku na carbon credit. Kuna da misali kilomita 2 na daji da kuka shuka, ba a sassare shi ba, yana nan mai kyau. To za a zo a yi kirge, akwai wani yadda ake kirgen. In aka zo aka ƙirga, za a biya ku carbon credit din. In naka ne kai mai wannan shingen da ka sa wannan bishiyoyin, za a iya biyan ka carbon credit ɗinka. Kuma in ƙasa ne muka ce za a yi wannan, duk kuɗaɗen da muka, duk wannan dashe-dashen da muka yi, akwai credit ɗin da za su zo su ƙirga, sai su biya mu wayannan kuɗaɗen.
Wato wannan ya nuna in mutane suna da sun ji wannan hirar, za su iya kafa ko ƙungiyoyi ko wasu abubuwa irin waɗannan na shuka bishiyoyin saboda su amfana daga wannan kuɗi da za a bayar.
To wallahi inda za mu samu ƙungiyoyi su huto, mu kuma za mu ba su duk goyon bayan da suke buƙata, su kafa manya-manyan ƙungiyoyi, su ɗauki nauyi da ɗawainiyan shuke-shuken da suka yi. Mu za mu nemo wayannan ƙasashe da suke biyan wannan kuɗin, za a na biyan su kuma kowace shekara.
Wato ba ya nuna in an biya mutum sau ɗaya ya ƙare wa kenan, a'a, duk in an zagayo kamar yadda ake biyan kuɗin haya a shekara haka za a biya mutum.
Eh, ƙwarai da aniya. To mun ai in yau aka zo aka samu bishiyan aka biya ka, goben ka sare ta fa, ai kaga ba wani baka da bishiyar kenan ko? To baɗi kuma sai ka sake rubutawa ka ce to kana so ka sai da carbon credit ɗinka, sai a zo a biya ka kuɗin carbon credit ɗinka. Akwai ƙasashe da yawa da suke biyan wayannan.
Amma watakila kan na mantuwa, waɗanne irin bishiyoyi ne ake so a shuka saboda amfana da wannan, ko kuma duk wata dai bishiya da za ta sa waje ya kore kawai za a iya amincewa da ita?
Duk wani bishiya da za ka shuka yana da amfani, amma abin babban shawara shine a shuka bishiya mana wanda za ka samu riba goma da goma, ga inuwa, ga 'ya'ya, sai ka dasa naka aika ƙaru.
Barka daɗe, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode, Malam Nasu.